Bismillahir Rahmanir Rahim. Kazar kwanci kashi na 24. Gwaggo a tana tsafta karanci a barta. Ita ma bakin ciki ne sa ta kasa kata abis dan jin labarin ta bagatata. Ta tsame hannun daga kwanan dambun da suke ci ta miƙe. Kamar ta bi bayan Hajara, amma kuma ta fasa gudun zargi da 'yan tsurku. Dama sunan kashi biyu ne, da wanda inna suka yi a gida, sai ko wanda Hajara ta haɗa da za a fita, wanda tun kafin lokacin ta sanar da ba kowa ne zai je ba sai wanda aka ba kati. Sadiya dai bata saka a ka ba, amma kuma katinta da Nudrat tana wajenta. Husna ta bata. Dolenta kuma ta je tunda bata da hujjar cewa a'a. Taron ranar duka bai yi wa Hajara daɗi ba. Ko fara'a take sai ta ji muryar Maraba tana amsa kuwa a cikin kunnuwanta, tana shelar kawo kuɗin auren Sadiya da aka yi. Hakan na nufin aikin da aka yi bai ci Sadiya ba ko kuwa yaya? Tana da buƙatar komawa wajen bokanta don jin inda aka haihuwa a ragaya. Ta yaya take tafka ana warwarewa? Amsar na wurinsa. A ɓangaren Sadiya kuwa farin cikinta baya misaltuwa. Mamakin ta yadda har mamin Huzaif sai da ta taya ta murna. Matar da tun auren Husna da Huzaif ɗin ta bar shiga sabgarta, kamar dama can ba ƙaunarta take ba. Ita dai ta san mamun bata da alƙibla sam, ba ta ɓoye son abin da yaranta suke so, haka ma ƙiyayya abin da suka nuna ba sa so. Komai taya su take yi. Ya kau da kai yana wani murmushi na yaƙe, a ransa faɗi yake wannan hatsabibiyar ba dai za ta haƙura ta bar yarinyar nan haka ba. A fili ko sai ya haɗi miyau kafin ya ce, to in banda abinki Hajara, hangen dala ai ba shiga birni ba ne. Kawo kuɗi baya nufin aure ai. Na san dama za a yi hakan. Kuma abun ba zai je ko ina ba. Ke dai ba na baki tabbacin har abada ba za ta yi aure ba? To ki kwantar da hankalinki ki saki ranki. Ko a fuska ki dinga dauriya, kar ki nuna musu bakin cikinki. Ki shiga ko me za a yi a yi shi tare da ke. Ke dai ki dinga bani haɗin kai, komai zai zama yadda kika ce. Hatta da uwarta sai kin juya ta kamar waina a tanda. Jan haka sai Hajara ta sauke ajiyar zuciya. Ta ji hankalinta ya kwanta. Nan kuma ya nemi su je ɗaki a karo na biyu. Ba ta yi musu ba, don ba ta ma san me ke janta gare shi ba. Haka suka sheƙe ayarsu sa rai. Kafin ta kimtsa ta bar gidan, ya bi ta da kallo yana dariyar mugunta. A fili ya ce aure kam sai yarinyar nan ta yi shi. Ko mutuwa zaki sai dai ki mutu. Sha sha sha. Ni da ke kuma mutu ka raba takalmin kaza. Kwanaki 2 ya saura a fita daga watan da suke ciki. Hajara ta gama tabbatarwa wannan karan da gaske tana ɗauke da juna biyu saboda ta ga alamomi da yawa matsayinta na nurse, ta kuma fahimta. Farin ciki kamar ta yi me. Wannan ne ma ya manta da ita wasu damuwoyin. Kasa haƙuri ta sai da ta sanar da Alhaji Nuhu ta waya. Wata dariya ya ƙyaƙyata ta jin daɗi da farin ciki. Ya tabbatar mata zai sauya mata mota da waya saboda kyakkyawan albishir ɗin da ta yi masa. Kanta ya fasu sosai. Bata damu da sanin ko cikin waye ba. Ta dai sani ga Yusha'u saurayinta da ta kwana da shi, ga kuma bokanta, ga kuma shi mijin nata. Ita kuma na waye, muddin za ta haihu, ai shi kenan kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ai an yi mai wuyar. Ko me zai biyo baya dai ba zai sauya tuwo suna ba, tunda kowa ya sani ba a shege a gidan miji. Ba da san haka Alhaji Nuhu ke son haihuwa ba, sai yanzu. Dan har gogo mahaifiyarsa da ƙannensa sai da aka zo ya duba jikinta, ya ce ba ta jin daɗi. Ita kuwa sai ƙara tankwashe murya take, a dole tana cikin laulayi. Gogo ta so ta bar mata bazawarar ‘yarta ta zauna, amma ta nuna ba ta jin komai, ta ji sauƙi, don ba ta buƙatar wata takura. Can ɓangaren sa Hafsatu ma kowa ya taya ta murna da fatan sauka lafiya. Sadiya ce tafi a baranda da za ta sada ta da ɗakunan jinya na mata da ke asibitin Malam, bayan ta amsa wayar Nudrat ta sanar da ita suna can. Tafiya take cike da nutsuwa tana shaƙar iska da ke kaɗa na hadari da ya haɗu. Murmushi ɗauke a fuskarta, tana hasko ta tare da Hamma zaune a gaban tafkeken ruwa suna shan iska da hirar soyayya. Sadiya ta tsinci murya kama a mafarki a gefenta. Ta jiyo ta dube shi, shi ma yana sanye cikin riga da wando, ya ɗora farar kwat ta likitoci a sama. Ya rame, amma fatarsa bata wani sauya ba. Ta kau da kai kamar babu wani abu da ya taɓa gifta a tsakanin soyayya. Ta ce, la, ya yi Huzaif ina kwana? Dama anan kake? Huzaif wanda ya ji bakinsa ya ɗan mishi nauyi, jikinsa kuma gaba ɗaya ya mutu. Sadiya ce ta ƙara kyau kuma ta ci ciko, amma ba ta yi ƙiba ba. Sai dai hatta da tafiyarta ta isa ɗaukar hankali. Idan ka ganta sai ka ɗauka ‘yar wani ce ko kuma wata ce a ƙasa, tsabar aji da ma kyawun fata. Har gobe yana son ta yana ƙaunarta.
Kuma ya rasa dalilinsa na karkata akalar so da ƙauna zuwa ga Husna, wacce bai ɗauke ta komai ba a baya face ƙanwarsa. A jiya zuciya ya sauke gana ta soma shirin ci gaba da tafiya, ya katse hanzarinta da sauri. A nan nake, kwanaki ai na ganki can wurin emergency. Kafin kuma ne miki magana sai na neme ki na rasa. Ya karatun? Fatan komai yana tafiya daidai. Sadiya ta murmusa. Ayya, ban kula ba, ai da na maka magana. Alhamdulillah. To Allah ya taimaka. Ta kau da kai tana duban agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta. Lokaci guda tana amsa da amin. Ya kula ta kusa rabu, don haka ya mata sallama. Aiko bata jira komai ba ta ci gaba da tafiyarta. Uzaib ya ɗan bita da kallo. Ta mishi kyau aina cikin doguwar rigar leshinta ruwan madara sai lab coat ɗin da ta ɗora a kai. Ta zagaye kanta da mayafi ɗan madaidaici sai ko ‘yar jakar da ke rataye a kafaɗarta. Ga wani sassanyen ƙamshi da take mai haifar da nutsuwa. Ya juya ya ci gaba da tafiya gwiwarsa a sake. Wallahi ya yi rashi, rashin da har abada ba zai bar jin ciwonsa ba. Ya ƙara jin tsana da haushin Husna sosai, amma kuma yanzu tana cin darajar Sadiq, yaron da ya ɗora wa son duniya. Ya ji ina ma a maido da hannun agogo baya, da ya gyara ɓarnar da ya tafka, amma kuma ina, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Jiya idanunsa ya kaɗa, ƙwalla suka cicciko masa. Dalili kenan da ya fito da baƙin gilashinsa ya manna a fuskarsa kamar baƙin hadari saboda yadda take a murtuke. A hankali rayuwa tana gangarawa, lamura a ɓangaren Sadiya da Hamma sai abin da ya ƙaru. Soyayya ce mai tsafta ke gudana. Dan ba a je ko ina ba ta fahimci nata son ya fi nasa yawa. Amma kuma iyakar yinta da ƙoƙarinta tana yi wajen dannewa da kuma ƙin nuna nata a fili. Idan a wuni bai kira ya bata uzuri ba, takan danne mai tata na son jin muryarsa, ta yi ta harkokinta kamar babu komai. Haka har Husna ta yi kwanaki 38 cif, a sannan an yi bikin Minat har ta tare a gidanta. Gyara sosai inna ta yi wa Husna. Ga Hajara da ke kawo mata wasu tsadaddun kayayyakin gyara na mata, amma duk wannan buduri da ake a ɓangaren Husna ba ta wani rawar ƙafa, face ma fargaba tsantsa. Ba ta san irin zaman da za su yi da Huzaif ba, wanda ya gama canza mata. Ana gobe za ta tafi, haka ta zauna tana kuka. Sadiya da ke jinta ta gaji, ta ji ba kuma za ta iya shanye damuwar Husnan ba, ba tare da ta yi mata magana ba, da haka ta miƙe zaune. A gaggauce Husnan ta hau share fuskarta, dama akwai hasken wayar da ta kunna. Sadiq ke kuka, ta tashi ta shayar da shi har ma ya koma bacci, sai ita da take zaune. Husna, wai me ke damun ki ne? Husna ta dubi Sadiya wacce ita ma idanunta ke kan fuska ta cike da matsanancin damuwa. Ta sauke ajiyar zuciya. Ba za ta iya fitowa ta faɗa mata komai da komai ba, amma za ta gutsuro mata kaɗan daga cikin matsalarta da Huzaif. Ba san me na mishi ba sis. Ya sauya min gaba ɗaya. Kira da zuwa inda nake ma sai ya ga dama. Haka ma mamansa. Yanzu duk sanda za mu haɗu ɗaure min fuska take. Ba ma hira kamar a baya. Na rasa ina zan sa kaina na ji daɗi. Damuwa ta yi min yawa. Tsoro da fargabar da nake ciki yanzu bai wuce rayuwar da za mu yi da shi ba idan na koma. Na tambaye shi ko akwai abin da na masa ya ce min wai babu. To ina zan sa raina? Ta ƙara shi da muryar kuka. Tausayinta sosai ya ƙara ninka na farko a zuciyar Sadiya. Ta kamo hannun ta game da girgiza mata kai. Ki daina kuka. Wa ya faɗa miki kuka ne zai magance miki matsalolinki? Kin tabbata kuma babu wani abu da kika yi mishi ko mamansa? Na rantse miki babu shi sis. Mami kullum burina na kyautata mata. Yabona take sosai a baya kafin wannan sabon sauyin. Dama Minat ce ba ma shiri da ita, amma duka sauran 'yan uwansa suna shiga sabgata, ina shiga tasu. Sis, dole na shiga tashin hankali. Na rantse miki ina son yaya Huzaif sosai. Ta sauke ajiyar zuciya. To sai ki miƙa duka lamuranki ga Allah. Babu wanda zai maka maganin komai a duniyan nan Husna, sai Allah da ya halicce mu. Duk wani mai imani da shi yayi dogaro. Sallolin nafila musamman na dare, karatun Ƙur'ani mai girma, azkar safe da yamma, yawan addu'o'i, duk su ne mafita. Na rantse miki da Allah sun ishe ki su miki maganin matsalarki. Kuma ki dage da kwantar da kai da biyayya da kiyaye bacin ransa. Babu matakin da ba za ki iya kaiwa ba, muddin kika yi haƙuri. Ki fawwala Allah komai. Husna, babu wani tsibbi da zai magance miki kowace matsala face Allah da ya halicce ki. Kin ji ko? A ɓangaren Sadiya ta yi amfani da zancen da ta ji Hajara na mata ne a yammacin da ta zo gidan. Tana dab da shigowa ɗakin ta ji Hajara na ɗura ashar, tana cewa ta kwantar da hankalinta. Za ta kai wani hatsabibin malamin ta kuɗi ya ƙare mata wani sabon aiki akan Huzaif. Sosai hankalinta ya tashi da jin haka.
Har Inna ta faɗa saboda tsoro. Ita ma Inna da kanta ta tsorata, amma ta ce kar ta damu, da yadda Allah za ta yi wa Husna nasiha a fakaice. Ita ma kuma ta dage da ta yi ‘yar uwarta addu'a. Ita ko Husna sai da cikinta ya ɗori ruwa jan abin da Sadiya ta ce. Ko dai ta ji hirarsu da Antajara. Ta ƙara tsinkaya muryar Sadiya a karo na uku. Wallahi kin ji na miki rantsuwa da Allah. Dukkanin wani aiki da zaka haɗa da wani Allah don ya biya maka buƙata, ɓata ce zallarta. Kuma biyan bukatan zai kasance na ɗan lokaci. Da zarar alkadarin ya karye, komai kan iya sauyawa. Idan na ce miki komai, to ina nufin ko menene da ma zurfin da aka yi don cimma manufa. Lokaci bai ƙure miki ba. Allah mai karɓar tuba ne. Ki roƙe shi yafiya, kuma ki miƙa lamuranki gare shi. Za ki yi mamaki wata rana idan kika waye gari soyayyarki mai tsafta ta wanzu a zuciyar mijinki. Amma fa sai kin yi haƙuri kuma kin daure wa dukkanin ƙalubalen da za ki fuskanta, tunda kina ƙaunarsa. Kin ji ko? Cike da tsananin kunya Husna ta gyaɗa kai, ta ma kasa haɗa ido da Sadiya, kirjinta kobanta har ba babu abin da yake. Tun yaushe Sadiya ta sani? Tun yaushe ta fahimci asiri ne ya ci Huzaif? Ko kuma dai sanadin hira ce dai ta ji komai? Ta kasa ƙwaƙwaran magana, sai ita ma Sadiyan bata ce mata ufan ba, ta juya ta kwanta. A hankali ta kwanta da gingine bayan ta kashe hasken fitilar wayarta. Hawaye ta shiga fitarwa mai cike da nadama da tsantsan da na sani. Tabbas son zuciya ɓacinta. Wataƙila ma da ta yi haƙuri tunda akwai rabo a tsakani. Ƙila a ruwan sanyi za ta samu soyayyar Huzaif har ma ta kai su ga aure. Yanzu gashi nan sanadinsa ta yi shirka. Abin kuma ya zo ya saki Huzaif ya dawo daga rakiyarta. Wannan daren haka ta yi shi sai wuraren asuba bacci mai ƙarfi ya awon gaba da ita. Da kyar ta iya miƙewa ta yi sallah ta koma. Tana gani Sadiya ta yi zaman yin addu'o'i, amma ta sani baccin da ke idanunta ba zai bar ta zama ba. Nudura ke duban wani bidiyo a wayarta tana ƙyalƙyala dariya. Sadiya ko waya ta kammala yi da Hamma sai faman zabga murmushi take. Can ta dubi Nudrat. Wai ke ba kya gajiya da shiga wannan shafin na Joka a TikTok ne? Nudrat wadda da kyar ta saita kanta daga dariyar da take. Ta dube ta tace, ke kanki idan kika kalli comedies ɗinsa ba kya iya riƙe dariyarki. Dan guntun tsaki Sadiya ta ja, har sannan murmushi na kan fuskarta. Ta ce, "Madam, just fall in love. Wannan dai shirme ne. A soyayya za ki yi kuka, za ki yi dariya, za kuma ki koyi darussan rayuwa." Nudrat ta saki baki tana kallonta kafin ta tsaye da bidiyon da take kallo. Allah ko Mrs. Abdul, a lallai yarinya ta kamu da yawa. Yau huɗubar ma ba ta mai da hankali ga karatu ba ce, a kan soyayya ta faɗa. Sadiya ta yi dariya tana ɗan rintsa idanta. Gaskiya dai na faɗa miki. Na ji, amma ke ma ki ba a hankali. Dan na kula kina zurfafawa a so. Ki rage, dan Allah ki rage. Zurfafa abu ba shi da daɗi, yana haifar da damuwa. Sadiya ta jinjina kai. Da gaske Nudurar take, kuma idan ya yawa ba shi da kyau. Damuwa ce kamar yadda ta faɗa ɗin. To amma ya za ta yi? Zuciyarta ce a haka. Ba ta iya son abu ba, idan tana so ba ta iya saita kanta ba. Amma ya ci a ce ta koyi darasi akan na baya. Ko babu rabuwa, akwai mutuwa. Ita ga nauce ba jiyau ba. Duk da haka tana ji tana son sanin dalilin Nudrat na faɗin haka. Amma me yasa kika ce haka? Taɓe baki Nudrat tai tana girgiza kai. Har ga Allah bata hango irin wannan soyayya da Sadiya take yi wa Hamman nata ba a ɓangaren yayin nata. Ta san eh yana son Sadiya, amma kuma bai gama mance Farida ba. Ta taɓa kama shi yana waya da ita, yana cewa ita ta jefa shi a cikin condition ɗin da yake. Ba da bashi da kowane option ba, face ya nemi wata kawai. Wannan abu ya yi wa Nudrat zafi, sai ta ji kamar ma ba son Sadiyan yake ba, kawai dai don babu yadda zai yi ne ya ɗauke ta a matsayin second choice, tunda bai samu ta farkon ba. No, ba fa wani abu bane, kawai duba da labaran soyayyar ki na baya da kika yi ne. Na karance ki, kina da zurfafawa a so. Sauke ajiyar zuciya Sadiya ta yi. Haka ne, zan rage. Nudura ta yi murmushi. Ba jimawa kuma lokacin ɗaukar lecture siye suka miƙe zuwa aji. Da wani irin mugun firgici Husna ke ƙara haska ƙasan gadonta. Na shiga uku, ta faɗi a fili, ganin da gaske babu layin da suke wurin. Dama ai da niyyar ta cire su ta zo, amma kuma suka ce ɗauke mu idan kin gamu. Ta rasa wa za ta kira. Sadiya da suka zo tare da Habiba ƙanwa Zara suka yi mata gyaran gida, ko Huzaif da ta bari a gidan. Girgiza kai tai, kirjinta na dukan tara tara, ga kuma Sadiq da ke ta faman tsala ihun kuka yana son abincinsa. Ƙarar tsayuwar motar Huzaif da ta ji a farfajiyar gidan Ya sa ta yi saurin gyara shimfiɗa gadon da ta bankaɗa, sannan ta nufi ɗan gadon jaririn da Anta Hajara ta siya musu, ta sa hannu ta ɗauki Sadiq, ta fito falo tana jijjiga shi. Daidai lokacin Uzair ya murɗa ƙofar ya shigo da sallama ɗauke a bakinsa. Ta amsa gami da mishi sani da zuwa. Kukan me yake yi? Ki bashi mama ya sha mana. Bai kula sani da zuwan nata ba, hankalinsa ya tafi ga ɗansa. Husna ta haɗi miyau. Irin wannan kallon tsana da yake jifanta da shi ne ta tsana. Ba ta ga ko alama yana wani rawar ƙafa ko marmarinta ba. Alhalin a baya ko unguwa ta fita ta dawo, ya danga rawar ƙafa da jiki kenan yana sambatun yayi kewarta. Haka ta zauna ta shiga shayar da Sadiq. Shi ko ɗakin sai nufa bayan ya ajiye mata leda akan tebur ɗin da ke tsakar falon. Ya yi cike da wata leda a hannunsa ba tare da ya ƙara ce mata uffan ba. Ta dawo da dubanta ga leda da ke ajiye. Irin tasa ce mai tambarin Alheri Suya a jiki. Tun tana zuba idon ganin ya fito, har dai ta yanke shawarar bin bayansa. Haka ce cikin jego, damuwar da take ciki bai hana ta jin yunwa ba. Ta kuwa juye suya na a faranti, ta ɗauko lemon roba mai sanyi da kofuna biyu, sai ruwa, ta dawo tsakiyar falon ta aje akan tebur. Duk da ta gan shi da wata leda, ba za ta ƙi masa tayin wannan ba, don ba haka suka saba ba. Sun saba su ci abinci su sha tare. Duk da ƙirjinta da ke dukan tara-tara sakamakon shakkarsa da take, hakan bai hana ta yin karambanin ƙarasa ƙofar ɗakin ta murɗa ba. Jinta ta yi a rufe gam, ta hau ƙwanƙwasa a hankali, kamar ba za a buɗe ba, can kuma ta ji ana cire makullin a hankali, sannan aka buɗe ƙofar. Kallon juna suka yi a tsakiyar ido, da sun koyar da kai sakamakon hararar da yake watsa mata. Wani abu aka yi? Dama abinci ne na ce ka fito mu ci. Naki ne, gana nan zan ci a ɗaki. Nan da nan ta dube shi, da na hawaye sun wanke mata fuska. Kau da kai daga dubanta yana wani tamke fuska. Shi wallahi ta takura masa. Baya buƙatar ko haɗa idanu da ita. Ga mamakinsa gani yayi ta kai gwiwoyinta ƙasa ta durƙusa cikin muryar kuka har da shasheƙa. Ta ce, don Allah ka yafe min idan wani laifin na yi maka diya. Na gaji, zuciya tana shirin bugawa. Na kasa sabo da fushinka. Ka taimaka ka faɗa min laifina, zan gyara, na maka alƙawari. Uzairu ya sauke ajiyar zuciya, jikinsa ya ɗan yi sanyi. Ko babu alaƙa ta aure a tsakaninsu, ita ɗin jinin Malam Sa'ad ce, kuma ta fi ƙarfin wulaƙanci ko da giyar wake ya sha. Bai san me zai yi ba ne, ya kasa kwantrolin ɗin kansa da ma damuwa da ke cikin zuciyarsa. Har yanzu tunani yake akan dalilin da ya kai shi ga cin mutuncin Sadiya a baya, har ya tsallake ya auri Husna. Ki tashi, baki min komai ba, tashi dan Allah. Ya faɗi a tausashe. Ba musu ta miƙe kuwa. Ki je ki ci abinci, ni ma zan watsa ruwa zan fito na ci a fala. Ta amsa da to, ko babu komai ta ɗan ji sanyi a ranta. Uzairu ya bi ta da kallo. Ya rasa ita zai tausaya wa ko kuwa shi, da yawa ya gari baya jin ko ɗigon zarra na santa a zuciyarsa. So irin na aure. Husna ko murna ta koma ciki tai lokacin da ta je wajen kwanciya ya mata kai da kafa. Bai kuma nuna alamar ko da wasa yana son kasancewa da ita a daren ba. Haka ta dinga share hawaye, ƙarshe bacci ya awon gaba da ita. Bayan watanni 2. Hajara da laulayi mai zafi ya sako a gaba, irin wanda ko ruwa ta sha sai ya dawo. Shi ya hana ta mai da hankali sosai dangane da al'amarin Sadiya. Ko da dai ma a yanzu tun daga samun cikinta, ta ƙara yarda da zancen bokan nata, ta yi amanna ba ƙarya. Duk abin da ya ce zai faru shi yake gudana a rayuwarta. Tana ji a jikinta kamar yadda ya ce, hangen dala ne ba shiga birni ba, to haka ce za ta faru ga Sadiya. Wannan ne yasa ta ƙara nutsuwa, musamman ma da duniya sabuwa ta ƙara buɗewa mijinta bayan jam'iyyarsu sun haye matakin nasara a zaɓe. A gefe guda ga tarairaya da kulawa da yake bata, amma ba ta da lokacinsa sai ta asusunsa. Duk abin da za ta ce tana so, komai tsadarsa, to fa za ta ga ya mallaka mata. Ta kuma kula yanzu saboda cikin sun fara ya tsama da Hajiya Nuriya uwar gidansa. Har baƙaƙen magana ta yarfa mata da ta zo duba jikinta, wai Allah dai ya sa ɗan alajin ne, saboda kamar shi ɗin juya ne. Tunda da yana haihuwar a fara gani a kanta mana. Hajara ta firgita, amma ta yi ta 'yan duniya ta dake bata nuna mata razanarta a fili ba. Ita ma ta yi mata na 'yan duniya ta maida mata amsa daidai da ita, wanda ya so ya zame musu faɗa. Sai da ƙawar Hajiya Nuriya da suka zo tare ta shiga tsakani, ganin Hajara ta fara laliban waya, za ta sanar da mijinsu, wai za a sheganta masa ɗa. Hattara dai Hajara, kada allura ta tono garma. Dan dai a wannan lamarin, Idan aka bi daga-daga na ƙurya kasha kashi. Ke kin sani, bokanki ya sani, kin yi aron hannu. Kuma ga dukkan alamu yana da dalilin da yasa ya ce bayan shi ki nemi wani namijin. Ta dai ke za a bari a ruwa. Ko ya za a ƙarƙe? Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.